Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 12 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya. Akwai jerin bayanai ƙwarai da gaske da za mu duba a cikin wannan faifan bidiyo, musamman wasanni da aka taka da waɗanda ake shirin taka. Za mu mai da hankali kan fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City yanzu ana iya cewa ta ɗinke tazara, tun yanzu tazaran da ke tsakaninta da Arsenal ana zancen maki guda 3 ne kacal tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu yanzu haka a teburin wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi yadda City ta taka wuyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da yadda ita ma Arsenal take shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a fafutukarta na ganin cewa ita ma ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi waɗannan jerin bayanan ƙwarai da gaske tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu kafin mu zo mu mai da hankali kan wasan da Liverpool ta murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland a filin wasa na wato Stadium of Light. Na fi so in dinga faɗan bayani da Turanci, ya fi daɗi. Stadium of Light. Za mu dubi waɗannan bayanan ƙwarai da gaske tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu kafin kuma mu dangana gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Tunda a daren Alhamis ɗin nan akwai wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a wannan gasa na cin kofin Copa del Rey. Alhajin Allah, ka sani duk lokacin da aka ci ga Atletico ga Barcelona ana ɗiban 'yan kallo. Amma kamar yadda 'yan Madrid suke faɗa, Atletico ta rena Real Madrid ne, su kuma Barcelona sun rena su, tunda a wasanni guda uku da suka gabata tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu duka Barcelona ce ta yi nasara a dukkan gasanni ƙwarai da gaske. Mu dai za mu dubi bayani. Ba ruwanmu da wannan ittifaƙin da 'yan adawa suka yi. Za mu dubi bayani a daidai lokacin da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke shirin tunkarar junansu a gasar ta cin kofin Copa del Rey, ko shakka babu. In muka dubi bayanai a gasar cin kofin Copa del Rey, akwai bayanai da muke ɗauke da shi 'yan burbuɗi burbuɗi a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ko shakka babu. Tunda ka sani Man U ta murza wasa tun a ranar wato Talatan da ta gabata, don haka akwai sauran ƙarin bayanai da muke ɗauke da su daga wasan da suka murza, yayin da Chelsea ita ma ana iya cewar sauran ƙarin bayanai ne muke ɗauke da su daga karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United. Bayan nan za mu karkare bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shirye-shirye da suke ci gaba da yi na ganin sun tunkari lokaci mai mahimmanci a wannan kakan wasan, yayin da tabbas akwai sauran aiki a gabansu, tunda su ma har yanzu suna fafutukar neman lashe gasar La Liga, suna nan ana gumurzu da su a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, duk da akwai ƙarin wasa da suke da shi. Akwai bayani, ƙarin bayani ana iya cewar kan maganar jan katin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon mallakin Real Madrid da ke taka wasa wa Lyon ɗin Endrick a daidai wannan lokaci. Duk za mu dubi waɗannan bayanan, amma a halin yanzu kafin mu fara zancen ƙungiyoyi irin su Real Madrid, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City yanzu haka filin wasa na Etihad. A nan za mu faro ƙwarai da gaske. A nan ne tattaunawar namu za ta fara taɓa alli, mu duba da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta taka rawa, ta makale a saman teburin gasar ajin Premier, inda yanzu tazaran maki 3 ne kacal tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a fafutukar neman lashe wannan gasa, ko shakka babu. Bayanin shi ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a cikin wannan wasan ta murƙushe wuyan Fulham ne kawai. Ba ma wani dogon zance. Sun murƙushe wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ne kawai, suka kwashi cikakku isassu maki 3 wanda suka kai su ga matakin da suke buƙatar kai a halin yanzu, su sanya wannan matsin lamba akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ka san kafin fara wasan, mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a ganawarsa da manema labarai ya yi alƙawari guda ɗaya. Ya ce tabbas alƙawarin da zai iya guda ɗaya shine zai lashe takobin cewar ƙungiyarsa za ta ci gaba da ƙoƙari na ganin ta inganta kanta, kuma za ma ta inganta kanta, bayan shi da kansa ya amince cewar ƙungiyar ta Manchester City ta fuskanci ƙalubale daban-daban a wannan kakan, kuma bata taka wani wasa da ta gamsar ba ta nuna ƙwarewanta tare da nuna nagartar 'yan wasanta, kamar da shi kansa mai horaswan ya amince. To a wannan karan kana iya cewar tabbas wasa ne da tawagar 'yan wasan Manchester City suka tabbatar da kalaman mai horas da su Pep Guardiola, inda suka samu nasara da ci 3-0 a wannan wasa da suka fafata. Wasan ya kyau, musamman 45 farko da City ta dinga zira ƙwallaye, ta dinga zira ƙwallaye, ta kuma samu nasarar doke ƙungiyar ta Fulham da ci 3-0 a cikin wannan wasa. Yanzu dama babban bayani shine Ya kamata ko da Arsenal za su lashe kofin su taka tare da Arsenal domin ganin cewa sun ƙayatar da mu. Don wannan nasarar da suka samu ya sa an dawo da ruhin fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yanzu haka. Duk da shi karan kansa mai horaswa Pep Guardiola ya ƙara nana da zance cewar babban damuwarsa a halin yanzu shine tawagar 'yan wasansa na Manchester City su gini, su ci gaba da ginuwa domin ganin cewar ƙungiyar ta inganta, a cewar mai horaswa. Babana, da gaske suna ƙoƙari na ganin cewar sun inganta kansu, amma ba har yanzu akwai sauran aiki. Me yasa nake maka haka? Mintuna 45 na biyun nan yadda aka saba sun yi faɗuwar guzumar da suka saba yi, amma a wannan karan kana iya cewar saboda ba a zara musu ƙwallo ba, akwai ci gaba. Abu ne wanda za su iya duba su ga yadda za su gina kansu a kai, tunda dama ka sani, tunda mai horaswan ya ce zance ne na maganar gina ƙungiya, su ci gaba da ginuwa, su ci gaba da girma. To don haka ya kamata su dinga ɗaukan ababe masu kyau suna tafiya da su. Idan baka manta ba, karawansu da Fulham, wasa na farko da suka fafata, 5-4 aka tashi, faɗuwar guzuma mintuna 45 na biyu. A wannan karama sun yi irin haka, amma kuma bambanci shine Fulham su ba su yi amfani da irin damarmakin da City suka ba su ba, saboda ai ba za ka haɗa ba, nagartan ba iri ɗaya ba ne, ai kayan kamfani daban da na kasuwa. Ita mai wato ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, 'yan wasan ta na gaba haɗari suke da shi. Yasa ka ga yadda ɗan wasa Anthony Semenyo yake ci gaba da jan zanensa a ɓangaren 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ka ga yadda shi ma ɗan wasa Erling Haaland ya samu nasarar taɓa zare karo na farko a cikin wasa tun ranar 10 ga watan Disambar shekara ta 2025 ta gabata. Billahi lazi, ya ɗauki lokaci yana gwagwarmaya, ya ɗauki lokaci yana ƙoƙari na ganin cewar ya samu nasarar zira ƙwallo a cikin wasa, wanda wannan ƙwallo da ya zira a kara da ƙungiyar ta Fulham ya tabbatar da cewa ya ka ƙarshen dogon lokaci da ya ɗauka. Ana zancen wasanni 8 a jere Erling Haaland bai zira ƙwallo a cikin wasa ba, sai dai bugun da kasi mai tsaron gida. Ko bugun da kasi mai tsaron gidan ma guda biyu ya zira a wannan lokacin gabaki ɗaya daga 20 ga watan Disamba zuwa yanzu inda aka shiga watan Fabrairu. Kaga wannan ya nuna irin matsalan da City ta fuskanta na rashin damar da ɗan wasan da na gaba fitacce Erling Haaland ne samu domin ganin cewa ya zira ƙwallo, ya inganta ƙwarin gwiwarsa, ya ci gaba da taka rawa, ya ci gaba da tallafa ƙungiyarsa. Amma yanzu a lokaci mai mahimmanci da wannan ɗan wasa dawo, kana iya cewa ya dawo a daidai lokacin da ya dace, don wannan shine ainihin lokacin da City take buƙatar irin 'yan wasan ta irin su Erling Haaland, irin su Rodri su tashi su taka rawa, irin su Bernardo Silva su tashi su taka rawa, irin su Ruben Dias, duk manyan-manyan 'yan wasan fitattu wanda suka san menene ainihin fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a irin wannan mintin. To gashi dai ka gani ɗan wasa Erling Haaland ya taɓa zare a cikin wannan wasan duk da an sauya shi bayan hutun rabin lokaci. Ka san mai horaswa Pep Guardiola da aka tambaye shi kan maganar sauya ɗan wasa Erling Haaland, bayani guda ɗaya cikin sauƙi ya ce ba wani dogon zance ba ne, sun yi lissafi ne kawai tare da amfani da hankalinsu da kuma tunaninsu ta hanyar da ya dace domin ganin cewa sun sauya shi. Da na bincika mintunan da Erling Haaland ya taka a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier gabaki ɗaya, an lissafa cewar ya buga mintuna 2148, wanda ana ganin akwai gajiya tattare da wannan ɗan wasa, kuma gajiyan ya tallafawa rashin taka rawa a gaban zare da ɗan wasan yi a kwanakin baya bayan nan, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi yasa Pep yayi magana cewa sun yi amfani da hankalinsu ne da kuma lissafin su kai tsaye, sun yi nazarin cewa ya kamata fitaccen ɗan wasan gaban ya huta, shi yasa suka sauya shi tunda sun riga sun shiga gaba har da ci 3-0 a cikin wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham tun a hutun rabin lokaci. Sai aka cire shi, aka ba da dama wasu su ma su buga wasu 'yan takaitattun mintuna a cikin wannan kara da City ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham. Ba ma wahala zancen gaba ki ɗaya. Ba ma wahala. Pep ya ce ba wani zance na maganar rauni ce, gajiya ne kawai ɗan wasa yake ɗauki da shi a jikinsa. Ya ce to shikenan, ai ƙarshen mako gasar cin kofin FA za ku fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Salford. Kaga nan ma ana iya hutar da ɗan wasa Erling Haaland duka domin ganin cewa an tallafa masa ya ƙara gyara shirinsa domin ci gaba da tunkarar wasanni a lokaci mai mahimmanci wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayani kenan ba, bayani kenan. Amma shi da kansa Pep Guardiola, duk da cewar tawagar 'yan wasansa na Manchester City, kamar yadda na gaya maka, sun ɗan ɗauke wuta bayan wutar rabin lokaci, mai horaswan ya tabbatar da cewar a daidai wannan gabar tabbas suna kan matakin da ya dace, kuma ya ji daɗin irin rawar da suka taka a cikin wannan wasa, har ya kai ga matakin cewar wannan rawa da suka taka ita ce rawar da suka wasan da suka fi taka rawa a wannan kakan wasan, a cewar mai horaswa Pep Guardiola. Yace wannan ita ce cikakkiyar wasa da tawagar 'yan wasansa suka taka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakan wasan, a cewar mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Anthony Semenyo, Ɗan wasa ne wanda na ga maka yana taka rawar gani ko shakka babu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City yanzu haka. Ya zira ƙwallaye biyar a cikin wasanni takwas da ya murza ƙungiyar. Kaga ƙwallo mai kyau da ci. Wannan ba kowa ba ne zai iya cin irin wannan ƙwallon. Wataƙila a sansanin City ma Erling Haaland ne kaɗai zai iya tsindima kansa irin wannan wurin, ya kuma samu nasarar zira ƙwallo a raga cikin kwanciyar hankali. Sai shi Anthony Semenyo, wanda duk wasannin da yake fafata kullun kullun yanzu haka yana ƙara jaddada nagartarsa tare da iyawansa a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan gabar. Da aka tambayi Pep dangane da fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Pep cewa babban damuwarsa a halin yanzu shine ƙungiyarsa ta ci gaba da ginuwa kawai. Yace yana so su inganta kansu har su kai ga taka matakin taka wasanni a matakin 100% da mintuna 90, a cewar mai horaswa. Yace to ai kaji inda zancen yake. Ya ki amsa bayani kan fafutukar neman lashe gasar ajin Premier, amma kuma gaskiyan zancen shi ne in ka dubi fafutukar zaka ga cewa City fa tana nan a wurin har yanzu. Kawai ya ki ba da bayanin ne domin ganin cewar ya tusa kansa a wani mataki na dole an sa wasu tambayoyi idan kungiyarsa bata kai matakin da ake tsammani ba. Amma zance na gaskiya shine City tana nan a wurin, ana tafiya tare da ita, fafutukar ana nan ana yi tare da ita, kuma duk wani rikici da zai zo zai je zo zaka ga cewa sun makale a irin wannan wurin. Kuma a ƙarshe idan suka lashe gasar ajin Premier ba ƙaramin daɗi zai ji ba. Amma da yanzu ana iya cewa sun taka wuyan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu, la'akari da cewar maki 3 ne kaɗai ya rage. Idan Arsenal suka yi nasara a karawa da Brentford, shine zai sa su ma su buɗe ƙofar da za su sha iska a 'yan kwanaki masu zuwa a fafutukar neman lashe wannan gasa. Tun daga wannan zagayen ma za a tafi ɗan takaitaccen hutu ne kafin a dawo a ci gaba da taka wasanni a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To wannan ƙofa ne da zai ba su dama su ma su sha iska, amma fa idan sun samu nasara, tun da su City sun gama nasu aikin. Sun gama nasu aikin tunda sun samu nasara a wasan su. Kuma dama abin da ake buƙata halin yanzu shine nasara, ko ta halin yani ne ko ta halin kaka, ka samu nasaran kawai ka kashi. In ka kashi, duk wani zance da za a yi, a yi shi daga baya a daidai wannan lokaci. Amma za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, tunda Arsenal din ma da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Alhaji Allah mu nausa wannan ɓangare na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mu ji me ake tsammani a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford kafin mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Sunderland, sai mu karkare wasannin a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Yanzu haka Arsenal karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ana iya cewar wasa ne da jerin ƙungiyoyi guda biyu wanda suka ƙware wajen amfani da wannan wato bugun kusurwa, bugun tazara da kuma jifa na turoyin ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakan wasan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke kan ganiyarsu, kamar yadda ita ma Brentford take ɗaya daga cikin ƙungiyoyi wanda suke kan ganiyarsu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, musamman idan za ka yi zancen wasanni 10 da suka gabata ne a wannan gasa gabaki ɗaya. Arsenal yanzu ta samu nasarori a wasanni bakwai daga cikin 10 da suka gabata, ta rashin nasara ɗaya kara da Manchester United. Brentford kuma ta samu nasarori a shida daga cikin 10, inda ta yi rashin nasara guda biyu a wasannin da ta fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Brentford ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci tabbas tana taka rawa a gida kamar yadda ta saba a kwanakin baya baya, ko in ce a kakan wasanni na baya baya da suka gabata gabaki ɗaya. Dan ita ɗaya daga cikin abin da yake tallafa mata take makalewa a matakin da take kodayaushe shine rawar gani da take taka a gida a gasar ajin Premier ko shakka babu. Ita kuma Arsenal, in dai maganar taka rawa ne, ba ruwanta a gida take ko a waje. A gida tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka fi taka rawa, a wajen gida a gasar ajin Premier tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka fi taka rawa a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Amma ana iya wannan yaƙi ne tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu kamar na ga maka wanda suka ƙware wajen amfani da wannan abu da ake kira bugun kusurwa, bugun tazara da kuma bugun lungu gabaki ɗaya. Don mai horaswa Keith Andrews da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford mai horaswa ne wanda shi dama ainihin aikinsa kenan. Ainihin aikinsa kenan, shi mai horaswa ne na waɗannan ababen duka. Kaga ko ya karɓi ƙungiya, ai dole su ƙware a wannan harkan ko shakka babu. To shi yasa ƙungiyarsa ta ƙware a wannan harkan ko shakka babu. Ƙware ku da gaske sun ƙware, wanda a wannan kakan wasan akwai wani lokaci kafin su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ina ga a watan Disamba ne, Erling Haaland ne ce idan ya kalli su ma abin da suke tuna masa shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Stoke City. Kasan Stoke City sun ƙware a amfani da irin wannan jifa da ake tun a shekarun baya can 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 suke wannan bala'in. Za ga an ajiye musu abin da suke goge ƙwallo da shi ko da yaushe, dan tsimman su su goge ƙwallo, a jefa ƙwallo cikin akwatin gida na 18, a duk rikicin da za a yi, duk yaƙin da za a yi, su ga da za a yi su zira wannan ƙwallon a ragar ko shakka babu. Ga ɗan wasa Wato Kayode a wannan kakan wasan da shi da Hansen su ne mutane guda biyu wanda suka kware wajen taka rawa wajen wato amfani da wannan damarmaki da togar 'yan wasan ƙungiyar ta Brentford suke haɗawa a wannan kakan wasan, a wannan jifa da bugun kusurwa da kuma bugun tazara. Kuma gashi ƙungiyar ta zira ƙwallo 11 yanzu haka a wannan abun, amma kuma an zira mata guda 9. To, an zira mata guda nawa? Guda 9. Ita ko Arsenal babu ruwanta. Ina ga maka, Arsenal a wannan kakan wasan, a cikin ƙwallaye 49 da suka zira a gasar ajin Premier, 20 daga cikin su daga wannan bugun kusurwa ne, bugun tazara da kuma jifa gabaki ɗaya, wanda hakan ya kasance kashi 40 na ƙwallaye da suka zira a wannan kakan wasan, inda kashi 14 na waɗannan ƙwallaye sun kasance ne a bugun lungu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin ta dinga sarwa, wato kwana kenan a turanci, a wannan kakan wasan. Kisa na gaya maka, ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal matsalar ta shine ko babban matsalar su shine game da nake gaya maka, su komai sun iya, komai sun iya. In ka ba su dama su zira maka ƙwallo a cikin wasanni, in ka ce ba za a zira maka ƙwallo a cikin wasa ba, wannan wato za ka zo ka tare gida ne gabaki ɗaya. Akwai set pieces ɗin a turanci, bugun kusurwa, bugun tazara, bugun lungu, jifa, duk za su haɗa duk rikicin da za su yi domin ganin cewa sun doke ka a cikin wasan da za ka fafata. Sai dai ba za su iya Man U ba, shine matsalar su guda ɗaya kawai, ba sa iya cin Man U. Duk bala'i kaga wani lokaci Man U sun jika musu aiki kamar yadda suka musu a wannan kakan wasan. Amma in ga ma gaskiya, ni a wannan wasan, duk da wannan bayanin na karanto na cewar Brentford suna kaza, Brentford suna kaza, Brentford suna kaza, ni ko wani minti ɗaya ban ji a jikina za su kawo matsala wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Sai dai kuma ɓacin rana. Ka san ita ƙwallo tana da hatsari, kamar yadda mutane suke faɗa, za ce maka ƙwallo mace ne mai ciki, ba a san me take da shi ba. Wannan ma zan ce muku a da ne, da ne. Yanzu za a je a bincika, za a saka mai cikin nata a cikin wani abu kawai, malam zai ce maka namiji ne ko mace ne cikin sauƙi ma, cikin kwanciyar hankali ma na ga maka. To da ne, amma bayani na gaskiya shine, ko ma menene da ya ji a wannan wasan, Arsenal ta sani ba ta da ƙofar kuskure, la'akari da cewa tazarar maki 3 ne kacal yanzu haka tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. City yana iya kasancewa kai tsammanin a irin wannan lokacin kafin wasan da Liverpool yana iya zama Arsenal ma ta ba su tazarar maki 9, amma kagan City su ne suka ɗinke tazarar, suka ɗinke tazarar, ya koma tazarar maki 3. Idan Arsenal ba ta yi nasara ba, ana iya karkare wannan zagaye na wasanni da tazarar maki 3 kacal tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu, wanda wannan yana nufin matsin lamba ne akan togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Kuma yanzu ne za su fara ciza yatsa dangane da damar bakin da suka samu a baya suka gagara amfani da shi a wasannin da suka dinga taka suna kwafsa, kamar da City suka dinga kwafsa a farkon wannan shekaran ko shakka babu. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal ya gana da manema labarai, ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin, ɗan wasan ta na baya wacce ɗan wasan ta na gaba matashi Max Dowman har yanzu bai shirya dawowa fagen daga ba, amma yana tsammanin cewa tabbas nan da mako guda ɗan wasan yana iya kasancewa a shirye domin ganin cewa ya haɗe tare da togar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Dangane da maganar sauran 'yan wasan irin su Martin Odegaard, Bukayo Saka, mai horaswan ya tabbatar da cewa sai sun tattauna da ɓangaren jinya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin, wato likitocin ƙungiyar, kafin ya sani wane ne da wane ne za su dawo domin tunkarar wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Dangane da ɗan wasa Mikel Merino, Arteta ya bayyana cewa likitoci sun ba shi tabbaci na cewa komai ya tafi yadda ake tsammani, an yi masa duk tiyatar da ake buƙata ta hanyar da ya dace, kuma lissafin ya kyau, inda mai horaswan ya tabbatar da cewa yanzu ne za su shiga lissafi na ganin kwanakin da zai dawo, tunda har yanzu ba wanda ya sani wata 4 ne ko wata 5 ɗan wasan zai kafin ya dafa fagen daga. An ce sai gasar cin kofin duniya yi. Kwarai ku da gaske. Ga Kai Havertz shi ma akwai rahotanni da suka fito bayan mai horo sa Mikel Arteta ya gana da manema labarai da suka tabbatar da cewa Havertz din ya samu raunin da zai ajiye shi a fagen jinya har na makonni 4 kafin ya dawo ya ci gaba da taka wasa ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ka san matsalan kai dogon rauni kenan. In kai dogon rauni kana zaune, dole idan ka dawo ka dinga samun rauni nan da can in har ka taka wasanni akai-akai. To Havertz, tabbas rashin ka rashi ne gagarumi wa Arsenal, tunda mun ga rawar da ka taka, tallafin da ka ba Victor Gyökeres zai da kan ganiyansa, gudumawar da ka ba ƙungiyar ta Arsenal ma gabaki ɗaya matsayin ta da ƙungiya jimilla. Gudumawa ne da ba wanda isa ya ce komai, sai dai ayaba maka 100% la'akari da irin rawar da ka taka. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Arsenal nan da wato zuwa awa kaɗan, lokacin da za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Mun duba fatukar neman lashe gasar ajin Premier. Yanzu mu dubi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kafin mu nausa ƙasar Spaniya, sansanin Barcelona. Liverpool sun taka rawa a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kana iya cewa ai wasan ba wai ya gamsar ba ne, ai ba gamsarwa ake buƙata ba yanzu. Musamman idan har ya zama da cewa kana yaƙin neman wani abu ne a wannan kakan wasan. Dan haka akwai matakan da in ka tsinci kanka Taka rawar gani ma ba ma naka ba ne. Kai dai damuwa ka kawai sakamako a wasa shine abu mafi muhimmanci a gare ka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wannan wasan an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini a cikinsa. Amma a ƙarshe sun tabbatar da cewa Sunderland ta yi rashin nasara karo na farko a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a filin wasan da na gida ko shakka babu. Duk da ma 'yan wasan gaba na Liverpool ɗin sun kwakwafsa, Cody Gakpo, ɗan wasa Muhammad Salah, Hugo Ekitike a farkon wasan sun samu damarmaki da ya kamata ce sun binne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunderland cikin kwanciyar hankali. Ƙarshen wasan ma Ekitike da Salah sun samu damarmaki da ya kamata ce sun binne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunderland a cikin wannan wasan. A wani mataki na yi tsammanin ɗaya daga cikin su ne zai wani abin al'ajabi kawai domin ganin cewar ƙungiyar ta Liverpool ta samu nasara a cikin wannan wasa. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a ƙarshe duk da haka ta samu nasara saboda ƙwallo da kaftin ɗinta Virgil van Dijk ya dasa da ka a ragar ƙungiyar ta wato Sunderland a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan kakan wasan, saboda na kalli mintuna 30 ɗin na farko irin damarmaki da suka samu, na ga wani bayani da ya fito na cewar ita ce ƙungiyar da a wannan kakan wasan ƙwallo ɗaya kacal tazara a mintuna 30 na farko na wasanni tun daga watan Disamba zuwa yanzu haka. Suna gwagwarmayar zira ƙwallo a farko farkon wasa, kuma suna gwagwarmaya na ganin cewar sun doke ƙungiyoyi waɗanda suke tare gida da kyau. Kaka ita Sunderland ta tare gida da kyau, amma a wannan kar sun samu nasara a cikin wannan wasan. Billahi lazi na ga maka, dan kasan su Sunderland suna da ƙwarewa a harkan tare gidan nan, suna da ƙwarewa a wannan harkan. Wannan kakan wasan sun nuna cewar wannan aikin su ne 100% ko shakka babu. Amma duk da haka Liverpool ta sama kanta mafita. Dama shine duk gwagwarmayan ka na yin abu kaza a lokacin wasa a wannan mintin, abin da kake buƙata shine ka sama kanka mafita kawai. Tunda kuma sun sani a cikin ransu Chelsea ta kunna doki, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta kunna doki, dama ce a gare su na ganin sun yanke tazara tsakanin su da waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. An yanke tazara ko ba yanke ba? Tazara ta yanku, lissafi ya kyau kenan. Tazara ta yanku kuma tazarar ta yanku da kyau a daidai lokacin da suke ci gaba da lissafa abubuwa ita wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a wannan kakan wasan. Wannan shine nasara na farko da suka samu ƙwarai da gaske a wato wajen gida, ko in ce karo na farko da suka fafata wasa ba a zira musu ƙwallo ba a wajen gida cikin sama da watanni guda 2. Kwarai ku da gaske, sama da wata 2. Wannan shine wasa na farko da suka fafata da ba a zira musu ƙwallo a raga ba a wajen gida. Sosai ma kuwa. Kuma wannan shine ɓangaren da nake so mu mai da hankali kan tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din. Na yi bayanin cewa wannan kakan wasan suna gwagwarmaya wajen doke ƙungiyoyin da suka ƙware wajen tare gida. Wani ɓangare da suka yi gwagwarmaya a wannan kakan wasan suke ci gaba da yi kafin wannan wasa shine tunkarar ƙungiyoyi waɗanda suke amfani da wannan jifan da bugun kusurwa da bugun tazara. Kuma idan har ka tunkari Liverpool kace zaka kwanta ka tare gida ka dinga yin wannan dogon ƙwallon, kai canji idan ka mallaki ƙwallo, ka gane irin yana da dan ƙwallo, canja ƙwallo kawai malam, a ba da takardar sallama, zaka iya doke Liverpool cikin kwanciyar hankali. A wannan wasan shi da kansa Arne Slot da aka karkare wasan sai da ya jinjina wa 'yan wasansa na baya na irin rawar da suka taka na hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brentford, ko ce ƙungiyar ƙwallon gaba Sunderland, amfani da irin waɗannan damarmakin da suke ƙoƙarin haɗa wa kansu a lokacin da ake ci gaba da taka wasan. Yace duk wani dogon ƙwallo da aka bugo daga ko ina ne, tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool sun taka tare da wannan ƙwallon, kuma sun yi ƙoƙari na ganin cewa sun kare wa Liverpool mutunci. Babana, Liverpool ta tare gida da kyau. Liverpool ta tare gida da kyau a wannan wasan ko shakka babu. Da 'yan wasan su na gaba ma sun ga dama sun kawo 'yan wasan bayan sauƙi, da wasan ta fi haka sauƙi. Amma kuma 'yan wasan gaban ne suka sa wasan ta wahala saboda sun gagara amfani da irin damarmakin da suka samu. Ya kalli rawar da ɗan wasa Ibrahim Konate ya taka, ya samu wani abokinsa wato me sunan shi Brian Brobbey. Ka san shi Konate in dai har wasa ne da za a sa jiki a yaƙi, wasa ne da za a yi gwagwarmaya a yi fafutuka irin ta yake so. To wannan wasan shine nasa. Amma idan za mu yi masa adalci, tun rasuwar mahaifinsa Ibrahim Konate zama jan wuya. Tun rasuwar mahaifinsa Konate zama jan wuya. Ka san shi yana da ilimi ne shi ma irin nasa, wani lokaci idan ya ga dama yana lissafa wasa, yana bin wasa ta hanyar da ya dace, yana lissafa abubuwa ta hanyar da ya dace, kuma yana amfani da kuzarinsa wajen tallafa ƙungiyarsa 100%. Kwarai ku da gaske ya taka irin wannan rawa a wannan karatun da dama. Wannan kakan wasan kowa korafinsa shine Ibrahima Konate, Ibrahima Konate, Ibrahima Konate. To gashi ne yanzu Konate shi yake taka rawa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ko shakka babu, musamman tun dawowarsa daga wato rasuwar mahaifinsa da ya ji aka yi wannan jana'iza aka bisne shi ko shakka babu. Babbar matsalar Liverpool yanzu haka shine ɓangaren gurbin lamba 2. Kwarai kwa, Endo Watarin ma da ake tunanin za su dan lallaba shi ya zo ya samu rauni a wannan wasan da suka fafata, sai da aka ɗauke shi a makara aka hidda shi. Conor Bradley baya nan, Jeremy Frimpong baya nan, Dan wasa Curtis Jones da bai karkare burbura ba, da shi aka yi amfani bayan wato shi Endo Wataru ya fita a cikin wasan. Ga Dominic Szoboszlai har yanzu bai dawo ba shi ma, saboda ka sani an bashi jan kati a karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din da wato Manchester City a ƙarshen makon da ya gabata. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, duk da gwagwarmaya da ƙalubale iri-iri daban-daban da take fuskanta yanzu haka, ta saka kanta a mataki mai kyau nasarar da ta samu a cikin wannan wasan. Ina ganin Jamilu Adam yana gani na a rediyo nan Kuza Anas Smith a Shari'a. To gashi yanzu ya kawo maka sakamako a daidai lokacin da kake buƙatar sakamako, alajin Allah. Kuma wasanni guda uku da ke tafi na gaba a gaban Liverpool yanzu haka, wasanni ne guda uku da za su tunkari jerin ƙungiyoyi uku daga cikin waɗanda suke ƙasan teburi. Za su buga da Nottingham Forest, za su tunkari West Ham United, za su fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves. Dama ce mai kyau a gare su yaƙin shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko kuma biyar na farko domin samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Dama ce mai kyau a gare su, na ga maka. Arne Slot shi da kansa mai horas da 'yan wasan Liverpool din ya tabbatar da cewa duk wasa yanzu da za su murza wasa ne na ƙarshe. Yake tabbas wannan bayani haka ke, kuma a wannan wasan sun taka rawa wajen tare gida da kyau, musamman la'akari da yadda ƙungiyar ƙwallon kafa sun da ta yi ƙoƙarin amfani da bugun ƙwallo dogi da gaba da kuma ƙoƙari na ganin cewa sun yi amfani da bugun kusurwa da bugun tazara a cikin wannan wasan. Slot shi da kansa ya tabbatar da cewa tawagar 'yan wasan sa na Liverpool sun samu damammaki da dama a cikin wannan wasan, musamman ɓangaren 'yan wasan su na gaba, duk da ba su yi amfani da su ba, amma sun tare gida da kyau kamar da bai horo sun yi bayyana. Yace a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool akwai matsin lamba, kuma tabbas in dai har ba za ka iya ɗaukar wannan matsin lamban ka ɗora akan gaba, to baka cancanci zuwa sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba. Bayanin ka haka yake, Arne Slot, mai gidan Jamil B Adam na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ko shakka babu da shi da Abba ƙwarai da gaske. Kai mu karkare bayanai kan maganar wasanni a filin wasa na Barcelona, sansanin su na Camp Nou, tunda suna shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a daren wato Alhamis ɗin nan, ko shakka babu. Ka san Barcelona tafiyarsa an shiryo shi ne a sanyin safiyar Alhamis ɗin nan. Amma tafiyar an canja mata lissafi zuwa birnin Madrid saboda akwai iska da ake tunani za a yi a sanyin safiyar Alhamis ɗin, ko shakka babu. Shi yasa suka tattara jakkunan su tun da misalin ƙarfe 9:30 na dare na daren wato Laraban da ta gabata, suka dangana birnin Madrid domin shirin tunkarar wannan wasan. Kwarai ku da gaske, to yanzu dai karawa ta riga ta shiryu. Barcelona ƙarfe 9 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a filin wasa na Wanda Metropolitano, ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid tana da ɗaukar fansa a cikin ranta, tunda ka sani kakan da ta gabata kaka ne wanda Barcelona ita ta kori Atletico Madrid a gasar cin kofin Copa del Rey. An yi 4-4 a filin wasa na wato menene sunan filin sa nan ne ma, Montjuic ko filin wasan sa na wucin gadi a Montjuic an yi 4-4. Sannan Barcelona ta samu nasara da ci ta mai ban haushi a filin wasa na wato Wanda Metropolitano domin danganawa zagayen wasan ƙarshe da suka samu nasarar doke Real Madrid a wannan gasa na cin kofin Copa del Rey. Bayan mun ka dubi ƙungiyoyin da suke Copa del Rey ɗin ma ne, ka sani Barcelona in ta doke Atletico shikenan magana ya riga da ya ƙare. Sun lashe kofin, hankali ya kwanta, billahi lazi. A tsallar to me rage a kofin gaba dai waye da bani ke sa wannan wasan ƙarshe kamata ya kasance ba wasan kusa da na ƙarshe ba, in ma suna son haɗa kuɗin da gaske da gaske kenan. A to shine bayanin ƙwarai ko da gaske. Amma ka sani Barcelona su ba ruwansu, in har suka samu nasara a wannan wasan kofin nasu ne ya tabbata. Kuma ka san yanzu suna yaki ne su ma na ganin sun lashe kofuna guda kusan kuɗi yanzu haka, tunda sun lashe Spanish Super Cup, ga Copa del Rey a gaban su, ga gasar La Liga, ga gasar cin kofin zakaru, duk suna nan suna yaƙin neman lashe su gabaki ɗaya. Atletico Madrid yanzu nake ina goyon bayan sai mutane su ɗauki bayani, musamman bana sai zo ci ai ni ne nake ni dan Atletico ne saboda Ademola Lookman. To shikenan, matsalan Atletico ne ma suna da matsala, wallahi tallahi na ga maka suna da damuwa. Ina ga ma haka yadda Valencia suka bani kunya, wannan ma na tsammanin kunyan za su bani. Dan Atletico fa su fa suka kama Real Betis a gasar cin kofin Copa del Rey ɗin, suka musu shaggen duka 5-0, suka dake su 5-0 a gasar cin kofin Copa del Rey, suka kore su. Sai da aka je gasar La Liga kawai sai suka je suka yi bacci a gida ba, aka doke su ci ita mai ban haushi. Antony ya zara ƙwallo, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Kai ce wannan Atletico ne, to Allah ta sauka. In dai maganar rashin taka rawar gani ne akai akai su ne, kuma wallahi duk inda suka ji sunan Barcelona tsoro suke ji. Na ma rantse maka Allah, Barcelona tsoro suke ba su. Sai su je su in sun buga da Madrid, Madrid su wahalar da Madrid a ta tashi. Ko da ke wannan wasan hamayya ne dama kake kamar su Espanyol ɗin nan ne, za su iya buga da Madrid su daga kafa a yi duk abin da za a wuce wajen, amma in dai zama da cewa za su buga ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, a nan ake fara yaki. Za a je kowa zai ɗauko tsohuwar addarsa da ta tsatsa ma ya ɗauko ya ce mu tafi filin daga, su waye ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, mu sassare su, ba abin da suka isa saboda yaƙi da haka ne. Wallahi abin haka yake.
Haka yake, wasan gamayya daban ne dan bala'in nan. Amma fa a wannan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tabbas ta sani sai ta ƙara zagi damtse domin ganin cewa ta samu nasara a wannan kara. Atletico tana mataki na uku a teburin gasar La Liga, tazarar maki 14 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ana zancen cewa wai dama da suke da shi guda ɗaya na lashe kofi a wannan kakan wasan shine damar da suke da shi na ganin sun doke Barcelona a wannan gasa, sun kuma dangana wasan ƙarshe. Yace wani Barcelona za su doke? Sai sun zage damtse. Gaskiya sai sun dage, sai sun in har suna da aniyar ba kenan, sai sun zage damtse. Barcelona yanzu haka game da ka sani tana kan ganiyarta. Tunda wasannin su guda shida da suka gabata duka sun samu nasarori a cikin su a dukkan gasanni, tare da zura ƙwallaye akalla guda biyu a cikin waɗannan wasannin gabaki ɗaya. Yanzu haka wannan kakan wasan, in baka manta ba, mun ka bayani cewa a wasanni na ga 38 ne zuwa 39 da suka murza, sun zura ƙwallaye 99, ɗaya tak tsakaninsu da zura ƙwallaye 100 a wannan kakan wasan. To Barcelona babban abin da yake ba su rinjaye a wannan kakan wasan shine maganar taɓa zare da suke kullum. Maganan wato wasanni da suke fafata suna ba da dama ɓangaren tsaron bayan su, saboda wannan highlight ɗin da ake ta bayani akai kaza da kaza da kaza ba mutuwa da duk wannan ba shi ba ne. Ƙungiyar tana amfani da damarmakin da suka samu. In dai haka ne, to magana ya riga da ya ƙare ɓangaren zira ƙwallo. Mun san ƴan wasan su na gaba haɗari suke da shi. Lamine Yamal, Robert Lewandowski da shi da Rafinha, duk lokacin da suka taka wasa ko Ferran Torres zai gama barar da damarmaki, amma za ga ƙarshe ya zara ɗan ƙwallon sa ɗaya biyu, saboda ana haɗa damarmakin da yawa sai kaga an samu nasara cikin kwanciyar hankali. Barcelona tana taka rawa a wannan kakan wasan, suna jan zaren su 100% tare da zira ƙwallaye ta hanyar da dace. Shi yasa shi kansa mai horaswa Diego Simeone na Atletico Madrid sai da ɗauki lokaci a ganawarsa da manema labarai yake Hansi Flick fitaccen mai horaswa ne wanda ya tsaya tsaye daka akan abin da yake sanyi a wannan kakan wasan tun lokacin da ya kama aiki a Barcelona, amfani da wannan highlight din a turance. Kuma a ƙarshe mai faru? Ƙungiyarsa ta samu nasarori da saboda wannan abin, saboda sun yi kasada ne, kuma hakan tana kai musu kamar da mai horaswan ya bayyana. Za mu jira mu gani. Za mu jira mu gani. Dangane da wannan ɗan wasa Rafinha, Flick ya tabbatar da cewar bayanin mataki bayan mataki ne, don haka dole su ci gaba da kula da wannan ɗan wasa. Flick ya bayyana rashin jin daɗin sa kan cewar Marcus Rashford ba zai iya kasancewa a cikin wannan wasan ba shi ma saboda rauni da yake ɗauke da shi, inda yake dole sai sun kula da waɗannan 'yan wasa 100% a cewar mai horon ko shakka babu. Hansi Flick ya tabbatar da cewar ya kalli karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis kuma ya gamsu da abin da ya gani. Yace ya gamsu 100% kuma sun burge shi, shi ma jinjina mai horaswa Diego Simeone na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Yace duk dai ku gama jinjina junanku, idan an je bakin layi rikici a balle, nan ne za mu ga wane ne abin da ya faɗa gaskiya ne kuma wane ne ya faɗa abu kawai su domin ganin cewa ya kwantar da hankalin duniya a daidai wannan gabar. Kai, za mu jira mu gani wannan wasa ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi, inda zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ka san me? Yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, sai mu karkare sauran bayanai sansanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yanzu haka, kamar da na ga maka, jerin 'yan wasan da dama sun dangana domin ɗan yin wani ɗan takaitaccen liyafar su a shirye-shirye da suke na ganin cewar sun karkare wannan kakan wasan a matakin da ya dace. Zama ne na haɗin kai, zama ne na wato ƙara samun fahimta tsakanin jerin 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid domin tunkarar lokaci mai mahimmanci a wannan kakan wasan, wasanni a gasar cin kofin La Liga da gasar cin kofin zakaru. Abinda bayanai suka tabbatar kenan. Shi yasa Vinicius Junior an bayyana cewar da haɗin gwiwar Kylian Mbappe suka shirya wannan liyafa na musamman wa tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid. To an da sansanin atisaye. Dan wasa Kylian Mbappe ba a gan shi a tawagar 'yan wasan Real Madrid yana cikakkiyar atisaye tare da 'yan wasan ba. Rahotannin sun ce an gan shi ne shi a ɗakin ɗaga nauyi yana atisayensa shi kaɗai a daidai lokacin da ke ƙoƙarin saka kansa a mataki mai kyau na maganar lafiya domin tunkarar wasanni ta hanyar da ya dace. Antonio Rudiger shi ma an bayyana cewa yana aiki tukuru yanzu haka domin dawowa kan ganiyarsa ya kuma taka wasanni masu muhimmanci wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ke tafi a gaba. Dan babban damuwarsa kuma babban damuwar Madrid shine Antonio Rudiger ya kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a gasar cin kofin zakaru. Ka san me? Idan ba Militao, duk tawagar 'yan wasan bayan Real Madrid baya Antonio Rudiger, duk wannan hayanin da ake na su Dean Huijsen wallahi duk ba su kai shi ba. Na sallama Isa Muhammad na ƙasar Mauritania, na sallama, wallahi na sallama. Allah, duk wannan jawabin da ake ana ta zancen meye mu Madrid, wallahi idan babu Rudiger nan, Allah, tawagar ɗan wasan bayan Madrid hayaniya ce kawai. Carreras yana aiki, yana ƙoƙari, yana bala'i, shi bar shi a gurbin sa na lamba 3, amma in ɓangaren tsaron baya ta tsakiya ne, ina gama billahi lazi, in dai babu Antonio Rudiger to hayaniya ce.
Musamman idan ya zama da cewa ba Militao. In Militao kuma yana nan, su biyu ne suka dace su buga. Na gama magana na a daidai wannan lokaci. Magana ta gaske, ni kaɗai na zaune nazarin ne faɗo mana ce wannan kakan wasan wani rawa suka taka ne wai da babu Rudiger. Kakan da ta gabata kuma akwai lokuta da dama da zaka zauna ka lissafa ka ga bala'in da Antonio Rudiger lokacin da yake da cikakken lafiya. Kuma wannan kakan duk wasannin da suka taka rawa da Antonio Rudiger nan ne yawanci a cikin su. Ka duba ka gani, duk da Alonso ya lissafa mintunansa ta hanyar da dace saboda baya so koma, saboda ya fahimci muhimmancin sa. Kai karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Levante, idan baka manta ba, wannan wasa ne da magoya baya suka dinga ihu wa tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tare da nuna rashin goyon bayan su 100% ga ƙungiyar. Ka san me? Wai da aka fita hutun rabin lokaci, an ci akwai wata muhawara da aka tafka tsakanin wasu 'yan wasan manya-manya guda biyu a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Ba faɗi suna ba, an ce amma ɗaya daga cikinsu ya gaya wa ɗaya cewa kai ma kana zira ƙwallaye ne fa, amma ƙwallayen da kake kima na banza ne. Saboda me? Saboda baka taka rawa a wasanni kamar da ya kamata. Billahi lazi nake duk wannan kowa Kylian Mbappe zaga. Kuma mun san in dai ana maganar zira ƙwallo a sansanin Real Madrid ne, baya Kylian Mbappe. Saboda Vini kamar rabansa da zira ƙwallo a gasar cin kofin La Liga, ina ga kafin karawansu da ƙungiyar ƙwallo gaba ta Celta Vigo ne, ni kan ko ina ne suka buga da Celta Vigo ne ko ya kai wata 4 bai ci ƙwallo ba. To mutum ɗaya ne dama yake zira ƙwallon kullum kullum a cikin sassanin Real Madrid, Mbappe. To shi aka zaga. Mun gano lissafin, za mu bayani asiri zai to za mu ji bayani cikakke yazo. Za mu ji bayani cikakke idan ya zo. Gashi ma Endrick bayani sun tabbatar da cewa jan katin da aka bashi tabbas jan kati ne wanda yake nufin zai rasa wasanni guda uku, amma an janye sauran wasannin saboda an yi la'akari da yadda ya samu jan katin, kuma an bayyana cewa wasa ɗaya kacal zai rasa a gasar cin kofin Liga ta ƙasar Faransa kafin ya dawo ci gaba da taka wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A gefe guda, a cikin sansanin Real Madrid an tabbatar da cewa sun ƙulla yarjejeniya tare da wato hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai dangane da gasar cin kofin Super League. Gasar Super League nan ana ta rikici akan ta, amma tun da Barcelona ta janye ƙarfin su ya ragu gabaki ɗaya, an koma kama kama, ina ga maka. To shi yasa yanzu ita ma Real Madrid din ta kulle yarjejeniya da hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai UEFA domin ganin cewa an ka ƙarshen wannan gasa na cin kofin UEFA Super League gabaki ɗaya a wannan lokacin. Abin da suka ce kenan, an riga an binne ta. Nasir Al-Khelaifi ya fito ya jinjina shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wato Florentino Perez, inda yake tabbas shi mutum ne jajirtacce, ma'aikaci na ƙwarai, kuma mutum ne mai ilimi, a cewar Nasir Al-Khelaifi, shugaban wato ƙungiyoyi na hukumar ƙwallon gaba ta duniya, ko in ce na hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai UEFA, a daidai wannan gaba. Nace Allah biya siyasa, Allah biya siyasa, Allah biya. Magana ya riga da ya ƙare yanzu ka kai dai bari za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ƙungiya ce wanda yanzu aka tabbatar da cewar tabbas ta yi ɓarar da maki 17 daga matakin nasara a wannan kakan wasan, kuma ta ɓarar da maki 15 daga cikin wannan 17 a filin wasa na Stamford Bridge. Ta sha gaban kowa da kowa a wannan ɓangaren duka a gasar ajin Premier. Shi yasa da aka karkare wasan, shi kansa Liam Rosenior, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ya fusata yana ta surutai iri-iri saboda fa tabbas ransa ya ɓaci ko shakka babu. Chelsea an bayyana cewa ita ma yanzu haka tana nazari ne tare da yin gumin goshi dangane da raunin ɗan wasa ma Cucurella, saboda tana jira ta ji shin kwanaki na Cucurella zai yi kafin ya dawo fagen daga, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Idan ba Cucurella fa kuka saka Jorrel Hato nan, ko ni sai na ci ku, billahi ina ga ma gaskiya. Ko ni sai na zira muku ƙwallo a raga. Kazalika Cole Palmer, kamar da ka sani, dan wasa ne wanda ya zira ƙwallo biyar a wannan shekara ta 2026 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Huɗu daga cikin su bugun da kasi mai tsaron gida ne. Yayin da 'yan Manchester United suka kasance cewa Benjamin Sesko shine dan wasan da fi kowa zira ƙwallo a cikin wasa, tunda a wasannin da ya fafata a gasar ajin Premier a shekara ta 2026 Sesko ya zira ƙwallo guda huɗu ya zuwa yanzu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Da kiri za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ko shakka babu. Manchester United wanda fa ga nan bai aski ba, mutumin nan na ga maka bai aski ba, saboda sun ɗauke wuta kamar yadda suka saba, ba sa iya doke ƙungiyar wanda suke zuwa domin ganin cewa sun tare gida a wasannin da suke tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. An bayyana cewa idan har Man U bata ba da aiki wa Michael Carrick ba, to ka samu tabbaci a cikin ranka na cewa mai horaswa da za a ɗauko fitaccen mai horaswa ne a duniyar ƙwallon gaba, yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu horaswa wanda ya zama hukunta a Man U sun yi tsammanin cewar, ko in ce sun yadda tare da amince cewar aikin da suka ba Ruben Amorim ya fi ƙarfinsa a wancan lokacin. Ƙwarai kuwa, yanzu ya fi ƙarfin, ya fi ƙarfinsa nake sai yanzu ka sani, yanzu ka gane haka. To shine wai ya ji mamaki shi ma da irin tashin hankalin da ya fuskanta da waye wani ce. To dai yanzu magana ya riga da ya ƙare yayi, tunda kashi Sir Jim Ratcliffe ya ce akwai sauye-sauye da yayi da yawa domin ganin cewa ya inganta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, kuma wannan ana ganin sa yanzu haka ƙasa a cikin sansanin ƙungiyar.
Nace sai yadda kace da sai yadda ka faɗa. Eh, abin da yake shine daidai. Duk yanda yake shine daidai. Ni ban san wani sauyi wanda ake gani a ƙasa ba. Bashin da ake bin ya ƙaru, sun kori masu horaswa guda biyu bayan kashe maƙudan kuɗaɗe, sun sallami daraktansu da suka kawo, sun ƙara bashi, sun karkare a mataki na 15, ba su ce wani 'yan wasan tsakiya ba, ba su inganta rikici ne, sun kori makai. Rabu da Ratcliffe da hayaniyarsa da Allah da Annabi, shi ma ɗan jarida ne, wani lokacin yana wani bayanin zaka ga yana yi ne kawai saboda sayar da jaridu na gawa. Allah da ya sauka kai. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen faifan bidiyon ma gaba ɗaya. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.